Dalilin rikicin Ali Nuhu da Nura M Inuwa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, kada ka manta ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da yawa da yawan mutane kowa yana ganin tsakanin Nura M Inuwa da Ali Nuhu akwai 'yar tsama, ma'ana akwai rikici tsakaninsu. Ta inda aka ga a baya ma Ali Nuhu ko hawa waƙoƙin Nura M Inuwa, duk sharafin da Nura M Inuwa ya yi, Ali Nuhu baya hawa. Sai kuma daga baya aka zo aka ga ya ɗan hau wasu daga ciki. To shine dalilin da ya sa mutane suke cewa akwai rikici tsakanin Ali Nuhu da Nura M Inuwa. Har mutane da yawa waɗanda suke masoya Nura M Inuwa, idan suna kusa in an yi maganar Ali Nuhu sai su nuna su ba sa son Ali Nuhu sakamakon ba su ga Ali Nuhu yana alaƙa da Nura M Inuwa ba. Dalilin da ya sa da yawa za ka ga masoyin Adam A. Zango shine masoyin Nura M Inuwa, saboda akwai kyakkyawar alaƙa a ciki. Shine dalilin da zai sa ka ga duk wani masoyi na Adam A. Zango za ka ga yana son Nura M Inuwa a wancan lokacin. To kwatsam shi ma kuma sai aka ga ba haka ba ne. Ma'ana sai aka ga al'amarin ya canja a wannan lokaci, shi ma ya kwana biyu bai hau waƙoƙin nasa ba. Amma to mun yi ƙoƙari don mu binciko wai meye alaƙa ko meye dalilin da ya sa mutane suke cewa akwai rikici tsakanin Nura M Inuwa da Sarki Ali Nuhu. To binciken da muka yi, babu wani rikici da ke tsakaninsu. Hasali Nura M Inuwa idan ta kama yakan samu lokaci ya je su gaisa da Sarki Ali Nuhu, shi ma Sarki Ali Nuhu sukan gaisa da Nura M Inuwa. Gaisawa mai kyau a karrama kuma juna. Yadda mutane suke ganin akwai 'yar tsama tsakaninsu, gaskiyar batu ba haka ba ne. Hasali ma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mutum biyun. Amma dai kawai dai kamar yadda kowa yake gani a fili, alaƙar ta fi tsakanin Adam A. Zango da Nura M Inuwa. Shi kuma Ali Nuhu alaƙarsa ta fi ƙarfi wato da Umar M. Sharif. Shi ne kawai dalilin da ya sa wasu mutanen suke ganin akwai rikici tsakaninsu. Muna ƙara dai tunatar da ku masoya wannan tasha, idan yau ka fara shigowa, ka daure ka yi subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.